Good people of Maiduguri, we took over 100 young people, children. We give them school, give them shelters, food, clothing, medical services, and so on and so forth. We have intervened in various communities, in Ilesha, in Mile 12 market crisis, in Enugu, in Bayelsa, in Ebonyi, in Mambila, in many other places, including the federal capital of territory, Abuja. And I believe a good leader who is interested in knowing the problem of common man, somebody who is interested in championing a new cause economically, especially when the country is facing a stiff challenge economically. The country at the moment, because of the global shocks, there is a global economic crisis across the globe. So we strongly believe what Senator Rabiu Musa Kwankwaso is aspiring is something in the right direction. We are going to witness a remarkable economic improvement. Our gross domestic product will, inshallah, under Rabiu Musa Kwankwaso, be improved significantly. Even the growth rate, what we are having now today, is barely less than 1%. And I strongly believe all these economic factors and economic indication and indicators are something that our movement, Kwankwasiyya, intends to improve significantly to make sure the factors of production in Nigeria, the challenge, the gap that existed between our sisters, southern part and the northern part, will be improved. We have been known in Nigeria is being repositioned back to its leading role in Africa and the Committee of Nations. Wato wannan tsari, bayan godiya ga Allah Subhanahu wataala da kuka ga mun yi na ɗaukan matasa muka tallafa musu a harkar ƙwallon kafa, ba sabon tsari ba ne, illa iyaka kusan zan ce yanayi ne sabo ne ya zo jihar Kebbi. Sanin kowa ne mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda tun ma kafin ya shiga gwamnatin jihar Kano yake da tsari irin wannan wanda yake taimaka ma mata, matasa da dukkan jama'a gari ta bangarori daban-daban. Ɗaya daga cikin dalilai da muka kafa wannan gidauniya, ba mun kafa ta ba ne kawai don ta zo ta tallafa harkar ƙwallo. Mun kafa ta harka a doron inganta harkar ilimi, harkar lafiya, harkar tattalin arziki, wadda wannan wasan ƙwallon kafa yana ɗaya daga cikin abubuwa na inganta tattalin arziki kuma da harkoki da dama na zamantakewa. A jihar Kano mun yi waɗannan abubuwa lokacin yana gwamna, mun yi su a baya, kuma muka ga ya dace kamar yadda jihar Kano muka yi harkar shayi, muka zo muka yi harkar zawarawa, muka yi harkoki daban-daban, harkar lafiya, harkoki daban-daban. Muka ga ya dace yan uwanmu waɗanda suke birnin Kebbi, wato jihar Kebbi kenan, kowa ya san dangantaka ta auratayya, ta sana'o'i da kasuwanci, 'yan Kano na Kebbi, 'yan Kebbi na Kano. Wannan ya ga ya zama wajibi a wurinmu, idan ka ci abinci ka ƙoshi, to akwai buƙatar makocinka wanda bai san an dafa wannan abinci mai garɗi mai daɗi ba.